Ina nufin wannan shaye-shaye da muke yi, wallahi bai da
Akan wani dalili?
Yanzu ka dubi Awwalu, jiya jiya muke tare da Awwalu. Amma yau na tarar da shi akan titi. Kana ganin sa ka ga mahaukaci.
A wani mun gaya musu kwakwalwarsu ba ta ja, ba ta yi. Mun muna sha, mun ce kowa ya sha daidai kansa, in sun biya musu hallaka wallahi. Kai, ni fa da ganin me amfanin ta zuciya. Na ɗaura uban kowa na gama ɗaukar wannan hutu ne ba asalin hutu.
Ba haka nake nufi.
To
Ta kanta wannan shaye-shaye da muke yi ba ta da amfana a gare Haka.
A gurinka? A ni iya da amfani saboda ina ganin amfanin shi. Kai caji malam, ka huta, kai bacci san ranka, ka tayi san ranka, ka sha ruwa mai sanyi, ka koma caji.
Shikenan, bara kan Za ka daina ne ko ba za ka daina?
Ina jin ka. A ni yanzu na sa kafa wannan harka.
Ni yau na ritaya, na fasa sha.
Za mu gangara ko ba za a gangara ba?
Ai, na ritaya.
Ok, to sai ka zo.
Ai da ni da kai sai hannun riga.
Ok, mun yi hanyar yau da Jimeta.
Da mahaukatan garin nan baƙi ne, amma yanzu ya kai ga duk mahaukatan garin nan 'ya'yan garin nan ne, sa'o'inmu. A ba da ni ba wallahi.
A tsakiyar daren nan kake son ka gaya wa mutane cewa wai kai ka fito siyan magani? Wani shago ne yake buɗe a wannan lokacin? Dubi lokaci. Wani shago yana ba
buɗe? Matana ne ba lafiya, wallahi tallahi mata. Na rantse maka da Allah, matata ce ba lafiya.
Me yake faruwa ne?
Yana son ya
Yawa.
Zauna. Yana son ya raina wa mutane hankali ne. A tsakiyar daren ne yake so ya gaya wa mutane cewa wai matarsa ce ba ta da lafiya, an turo shi je ya siyo magani. Wani shago ne a buɗe a halin yanzu? Sanin kanka ne ana samun ɓata gari, gurɓatattun mutane waɗanda suke fasa wa mutane shaguna, barayi su ire-iren shi da yake zaune a nan sukan fasa wa mutane shaguna, su kwashe kayayyakin mutane, su tafi da shi su biya bukatunsu.
Wallahi tallahi mai ni ba barawo bane, wallahi ni ba barawo bane, wallahi. Ba dan Allah ka kalli ni yanzu da mutunci na da kuma ka ce min barawo.
A tsakiyar daren nan me kake yi?
Mata ta ce ba lafiya, wallahi tallahi malam, mata ta ce ba lafiya. Shine likita ya ce ga abu in je in siyo musu magani, ni kuma da na kama hanya ina zuwa suka gani suka kira ni. Kaga inda ni barawo ne ai da gudu zai yi ko na tsaya.
Me sunanka?
Suna na Faruk.
Ba ni takardan gani.
Ga ta wallahi. Na gode.
Gaskiya maganar tasa akwai gaskiya ce.
Na gaya maka, wallahi tallahi matata ce ba lafiya, wallahi. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah, ko magani aka ce in je in siyo malam. Na gode.
Yanzu ku sake shi, ku ba shi dama da Allah, kai kuma ka kiyaye.
Na gode.
Ka daina
Na gode mai gida, wallahi na gode mai gida. Wallahi me zai kai zai Eh? Na gode mai gida, na gode, Allah ya saka da alheri.
Gida
Na gode, wallahi na gode.
Samu wuri ka zauna. Zauna.
Dan Allah ka taimaka Wallahi matata ce ba lafiya.
Kana ji na? Eh, amma ina son ka san wani abu. Da farko fari ka san cewa a mota aka kawo ka ko? Kuma mai aka zuba. Sa'annan abin da ake ma shi da ma yake wannan ɗinsa, wai shi ne mai gaskiya, shi ne mai wai wannan zuciyarsa ce, shi ne ya so ya haka, amma ni ba abin da ya ɗan da wannan, ba abin da ya dame ni.
Yanzu mai gida yanzu.
Amin a wai.
Wallahi daga ni yanzu sai kuɗin maganin.
Sai me yana da
Wallahi dalilin ma da yasa kenan na kawo har wurin nan, dan Allah ka yi haƙuri.
Za ka wannan ko kuma
Ka yi haƙuri. Kuɗin da aka ina zuwa.
Ka cire kayansa, ka gane, a je a shi da safe, tun da bai ba shi da tunanin cewa zai da safe sai a wannan
maka da Mai gida, wallahi magani, kuɗin magani ne na fita da shi nan. Dan Allah kuɗin malam ka taimaka min, dan Allah kai ma ba za dan Allah ka taimake ni.
Ni ba ni da yadda zan yi.
Shigowa.
Wa ya ba ku damar ku kashe bawan Allah da bai ji ba bai gani ba?
Kada ka yi kuskure. Ba mu muka kashe shi ba.
Ni na ba ku umarnin ku sake shi. Me yasa ba ku sake shi ba?
Abin da nake so ka sani shine ba umarnin ka za mu ba. Mai girma CP ne ya ba da umarnin a aikata haka, ya sa aka aikata. Kaga kuwa babu magana wanda za ka yi tasiri a wajen.
Amma ku sani, 'yan uwanmu 'yan sanda masu sa uniform aka kashe saboda son zuciya, aka ba da sunan wannan bawan Allah aka kashe shi saboda biyan bukatun wasu. Ba ka tunanin kai zai faru da kai gobe? Kai ma zai iya faruwa da kai. Haka nan kai ma.
Bello, ya jikin naka? Ba ka jin wani awaji? No, kar ka ji tsoro ba. Ka faɗa min duk wani abin da yake damunka.
Babu komai, ba su mun komai ba, Dad. I'm okay. I'm okay, Dad. Ba komai.
Bello, ka sani fa duk wani abin da zai shafe ka na illa, ka san ba ƙaunanta nake ba. Ka san na tara group of doctors wanda za su zo su yi checking ɗin jikinka gaba ɗaya. Bello.
Kar ka damu, Dad. Babu komai.
Duba, ka sani ba duk kurare ne za ka ringa saka ƙafafunka ba. You are so special, Bello.
Ba komai, Dad. Ba komai. I'm fine, Dad.
You sure?
Yeah.
Duba, ido na kanka. Ba ma ido ɗaya ba, idanuwa suna kanka. Na fata ka gane.
Eh, ta zuke, ya aka yi ne?
Ya,
Mutumina, ya aka yi ne ban ganka ba, shiru haka?
Ai, na gangaro zan taho.
To.
Ina sauri, ina kan hanya. Kawai sai na ga keke ya lalace.
Keken?
Da siminti. Ai na tambaya me ya faru, ga ya zo ya bani kuɗi. 200. Last card.
Yes.
Ya bani. Sai in ce ya aka, sai suke mun bayani, sai in ɗauki tirela da siminti. Dan Ashaka ne ko dan Benue Cement ne oho. Ni ina ɗauka akan nan nawa.
Akai ka ɗau.
Akai. Anan.
Eh, ga kan na kalla.
Ka gani?
Eh.
Sai Abuja.
Abuja?
Na ga mutane iri-iri, fari, baki, ja, kore, shuɗi, bulu, tinkiya, rago, akuya, saniya. Har da wani kamar guda.
Haba.
Kamar guda.
Baba, wannan kuma ba.
Ai wannan kar ku damu da shi. Kansa ne ba kwari.
Gada. Dan Allah, dan Annabi, dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Gada. Wayo. Wallahi ko kinki ko kin so he na wuce. Dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Yawa, dan Allah. Gada nan da ke so kuma ta magana na wuce. Wayo. Dinan ya kin ji kunya. Hegiya.
A yi ta lokacin da ya kamata a yi ta. Faɗat. A'a, Inspector Hafiz. Barka da zuwa. Na yi murna da ganinka, zamna.
Ba zama na zo ba, na zo ne in tafi da wannan, saboda ban yadda da hukuncin da aka yi masa na rashin adalci.
Hafiz! Hafiz! Zauna!
Ina so ka sani, ni ba na daga cikin 'yan sandan da ake watsawa hatsi suke tsatsaga. Don haka, tashi mu tafi.
Is close.
It's close! It's close!
Get out of this house. Get out!
Ba sai kana tsoro? Wallahi, ina.
To har yaushe wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai gama ma sanin me aikin shi ba zai zo ya dinga challenging ɗinmu? 'Yan sanda suna bani mamaki. Mu da muka ƙara rayuwar mu tun da muka taso muna aikin 'yan sanda har Allah ya kawo mu wannan matsayin, a banza muka zo, Shanawa? Wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai kai ko ina bai ce zai dinga zuwa yana samun mu yana tayar mana da
Rashin kunya ne irin na yaran zamani. Bari dare, bari tafa.
Have a seat.
Mai gida Sifi. Bari za ka gode wa ma. Gode ma mai gida Sifi. Gode mishi. Tsuguna.
Na gode. Kar ka damu. Na gode. Ai sai ɗanmu ne. Za mu iya yin komai domin mu ceto rayuwarka. Matuƙar Shanawa yana raye.
Za mu iya yi.
A wasu. Have a seat. Shanawa.
Mai gida Sifi. Mai gida Sifi, sai in kasa ganewa da irin kalma da zan gode maka.
Shanawa, ai maganar godiya bata taso a tsakanin ni da kai ba, saboda wannan yaron tamkar ɗa yake a wajena.
Haka ne.
Kuma ya zame min wajibi idan ya shiga wata damuwa in taimaka.
Haka ne.
Yadda za mu yi mu ga cewa mun tseratar da shi, dole ne mu yi.
Da duk abubuwan da ka mana, da irin abin da ka ma wannan Inspector Hafiz.
Babu komai.
Dole ne in gode maka. Allah ya bar mu tare.
Amin, amin, Shanawa.
Allah ya bar zumunci.
To bari ka ji, Shanawa. Ba fasa ƙwauri ba, daga yanzu ka koma mai fasa kai. Matuƙar ina raye, kar ka ji komai.
Kar in manta, wannan duk naka ne.
To wannan abu ya min yawa. Bismillah mana, abin nan.
Naka ne duka ka sha.
Duk ni kaɗai?
Naka ne. Naka ne, mai girma. Mai girma.
Ni kaɗai?
Ka more, ka more.
Kai.
More. Eh, ai rayuwa ce.
Ai wato Shanawa, kana ji ko? Ka yi komai ba komai.
Haka ko?
Matuƙar ina raye.
Da yi komai ba komai.
Babu wanda ya isa ya zo ya challenge ɗinka.
Mai girma Sifi. Ka faɗa wallahi.
Wato Shanawa, arziki da daɗi yake.
Eh, wallahi kwa.
Awa, ai,
Komai ma yi saboda mu
gaskiya.
To menene dalilin da yasa muke ainihin ƙoƙari mu samu ainihin namu? Kuma waɗansu suna nan a can, waɗannan su abin da suke yi shine sa ido a kanmu. Yawwa. Har ya ishe ka kenan?
Ya isa mana.
Ci gaba, ci gaba, duk naka ne.
Duka wannan?
Duka naka ne. Yawwa.
Na ɗauki, Shanawa.
Kai, ka mene? Haba, haba, haba. Ka more, ka hole. Yawwa. Da irin wannan za mu gode ma.
Wannan abu ya yi daidai.
Wannan shine dalilin da ya sa na ajiye aikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika ka fuskanci ƙalubale. Ni kaina lokacin da nake ƙaramin ɗan sanda kafin kawo wannan matsayi, duk irin wannan ƙalubalen na fuskance shi. Amma jajircewa ta ita sa kowane ƙalubale ya zo, Nake iya fuskanta har kuma in kau da shi. Hasali sunana Hamza Kamal, amma saboda ƙoƙarina da jajircewa ta ake ce min Mujahid. Shin baka tunanin cewa ajiye aikin da ka yi za a iya ɗaukan wani gurɓatacce a ɗora a wannan matsayin naka yi abubuwan da bai kamata ba? Ina so ka zama irina. Ina so ka zama Mujahid. Ba don komai ba, saboda ka jajirce kai ma ka yi wa al'umma aiki, ka ƙwato wa mutane hakkokinsu. Akwai abu da yawa da mutane ba sa ganewa. Ɗan sanda ba azzalumi ba ne. Ɗan sanda ba maci amana ba ne. Ɗan sanda ya kamata ya zama mutum ne mai riƙo da kuma kula da hakkin al'umma.
Sunana Alhaji Nura. Aikinmu shine export and import. Na zo ne domin na gaishe ka na kuma yi maka murnan kasantuwarka a wannan kujera taka mai alfarma.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Dalilin zuwa na wannan waje shine kamar yadda aka saba, mun zo mu maka maraba da zuwanka wannan jiha tamu mai albarka da kuma kawo maka abin da za ka sha mai.
Ban gane me kake nufi ba.
Ranka daɗe, wannan abu ne wanda za ka sai mai da shi. Sa'an nan kuma akwai shanu da manja da kuma buhuhunan shinkafa da muka riko yana waje, insha Allah za a samu. Domin kamar wannan kujera taka, sai da samun goyon bayanka business ɗinmu zai ɗore.
Haka ne, amma gaskiya ka bani mamaki. Saboda idan mutum ya kalli shigarka da kamalarka, zai ga cewa ba su yi kama da dalilin zuwan ka nan gurin ba. Ka gane ai. Ina so ka gane wani abu ɗaya. Da ni da su ba ɗaya muke ba. Yadda ka ga wa'annan yatsun namu guda biyar ba daidai suke ba. Haka zalika ni da su ba mu taɓa zama ɗaya ba. Me kake nufi? In karɓi wannan a wurinku? In zalunci al'umma kenan? Ba zan iya ba, ba da ni za a yi wannan abun ba. Abin da nake so yanzu shine ka ɗauki wannan jakar taka ta kuɗi. Ka tattara kuma duk wani abu da ka san cewa ka zo da shi ofis ɗin nan, ka tafi. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci.
Mai girma CP, kana tunanin cewa ba za mu iya kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba?
Get out of my office! Ka fita daga office na ce. Za ka fita ko ba ka fita ba? Ba nan kai ce na santi ba da sai in ce miki a zamantakewar mu ta aure ki taɓa abinci mai daɗin wannan ba. Hindatu ko dai.
Ko dai mai gida. Ni kaina ai na yi mamaki ganin wannan rana. Kada mai girma CP yana zaune kusa da matarsa yana cin abinci.
Haram.
Mai gida.
Na'am.
Akwai wata alfarman da nake son ka yi.
Ina sauraron ki. Ga wani wace irin alfarma ce? Don dai har bata kauce wa ka'ida ba ko doka, ni kuma na tabbatar miki da cewa zan gaggauta yi miki.
Akwai wani yaron yayata wanda muke 'yan uba da ita. Hukumar ku sun ɗaure shi da zargin ya yi wa wata yarinya fyaɗe. Kuma Wannan labarin ba gaskiya ba ce, mai girma CP. Sharri aka yi masa.
Ina tuka kira na mu wannan kinji. Yaushe kika zama haka? Yaushe halayenki da ɗabi'unki suka canja? Yanzu har kin bar zuciyarki mutane masu irin wannan ɗabi'un sun shiga sun yi tasiri a ciki. To wannan magana da kike na santa. Ba ki kuma da wata alaƙa da yaron da ya aikata wannan laifin. Sannan kuma ko kina so ko ba kya so, wallahi sai hukuma ta yi hukunci a kansa. Ina so in gargaɗe ki tun wuri ki gyara halinki. Idan biki gyara ba kuma, wallahi za ki ji ba daɗi. Kin ji na gaya miki.
Yaya, Nura!
Shanawa, akwai matsala.
Matsala, Nura, menene matsala?
Mutumin nan, Commissioner of Police, duk abin da ka sani mun tara mun bashi. Ya ƙi karɓa.
Yaƙi?
Daga ƙarshe, ina mai tabbatar maka da cewa koran kare ya yi maka.
Koran kare? Nura! Yi maka koran kare? Kura ne shi? Wannan labari ba daɗi, ba daɗi, Nura.
To, ni a abin da na fahimta daga gare shi, ba shi da wani hanyar da za mu bi mu sasanta da shi.
Kana zaton haka, Nura?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda haka, ni a shawarata abin da ya fi maslaha a wajenmu, mu tattara mu bar ƙasar nan kawai.
Nura, Nura, yanzu kana zaton Shanawa zai bar ya gudu ya bar ƙasarsa? Ah, sai dai Nura ya gudu.
To ni in ba za ka bar ƙasa ba, ni tabbas zan bar ƙasar nan. Abin da kuka yi da su na ji daga gare ka. Ka gani tafiyata.
Nura zai bar ƙasa. Nura! Shanawa na nan.
Habu? Tabdija. Lallai abin naka Habu yayi yawa. Yanzu dan Allah dan Annabi menene haka? Ka ga yadda ka bar waɗannan abubuwan suke neman mutuwa fulawoyin nan? Haba Habu.
Hajiya, bol ɗin ne ba ruwa.
Wani irin babu ruwa yanzu ba gashi nan ba ga da ruwan a jikin mesar ba? Shikenan. A'a, ni na shanye ruwan to. Na kuma kulle na ce kar a saki a taɓa. Ai shikenan. Alaikum salam Hafiz.
Sannu, sannu.
Yawwa sannu.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Musu ruwan ne yake ganin aiki ne ko kuma menene dalili ko?
Yaran ne sai hankali. Ba da wallahi na zo ne akan addu'o'in da kike mun Allah ya ansa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A halin da ake ciki a yanzu an kawo sabon kwamishina mai gaskiya kuma ya neme ni har ma ya dawo da ni bakin aikina.
Ikon Allah, Allah sarki. Kuma kaga duk inda mahaƙurci yake mawadaci ne.
Gaskiya ne amma.
Ai inna Allah ma'a sabirin ɗin da aka ce ai da gaske ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara taimaka, Allah ya jagora.
Na gode ma.
Allah shi albarka, haka nake so.
Bello, Shanawa baya mutuwa. Bello baya mutuwa. Kuma ringa ayama. Bello, idan akwai abin da kuɗi ba zai iya ma saya ba, to Shanawa mai sayan wannan abu ne. Kuma kwamishina zan tabbatar maka sai ya kwashe nashi nashi ya bar garin nan na nan daren. Shanawa baya mutuwa. Kai Bello baka mutuwa. Tashi ka wuce ɗakinka ka je kai bacci hankalinka a kwance, Bello.
Kwamishinan 'yan sanda, sai na ga bayanka.
Na gode.
A gaskiya, mai gida CP, wannan retirement ɗinka har na fara jin bakka, domin na fara jin kewarka ba abin alheri ne gare ni ba.
Shana, ni ma abin ya dame ni kamar yadda ya dame ka, amma ka yi haƙuri, muna nan ni da kai har abada. Sai da ƙarfi.
Shanawa fa ba jin daɗi ya yi ba fa.
Babu komai da ya dame mu a yanzu, mun tashi tarbiyyarsa sun ba mu, sai mu damƙe shi da gaske don mu samu mafita.
Mi ladabi gare su, ba batu na yin gaba. Mu kyautata musu, komai suke biɗa duba. Shugabanni kuma za mu so ku da duba. Ku tausayawa mabiyan ku don a samu mafita.